To za ya fi in za ka so mutum, so shi don rabbana san gaskiya.
Ai da biki sallama kanin naki ba, da ya tsaya ku.
Kada ka damu. Na saba fitowa ƙofar gida ko babu ɗan jagora. Ina wuni?
Lafiya lau. Wato yau rana ce ta sa'a. Dan na ga kai tsaye daga ki miki kira ɗaya kin fito.
Wataƙila, amma kada ka zaƙe da yawa, don ba jimawa zan yi ba. Na fito ne in tabbatar da abin da na sani a baya.
Da abin da ki faɗa ba zan yi mamaki ba, saboda dama Haulat ta riga ta gaya min cewa kin fuskanci matsaloli da dama a baya. Na farko, wasu idan suka ganki daga nesa za su soki, amma suna matsuwa kusa da ki sai su guje ki. Wasu kuma kawai suna zuwa miki ne da kalmomi na yaudara, daga baya kuma ki nemi su ki rasa.
Kalamanku duk iri ɗaya ne, sai dai ka ɗara su da daɗin zance. Kada ka ɓata bakinka, kada kuma ka ɓata lokacinka. Babu yadda hankali zai ɗauki wannan magana. Ina matsayin makauniya, kana da ido, ka zo min da wannan zance. Ka yi haƙuri bawan Allah.
Magana kina matsayin makauniya ai bai taso ba, karfa ki manta. Mutum bai isa ya guje wa ƙaddarar da Allah ya ɗora mishi ba. Ko kin manta cewa halittar ɗan adam ba ta gama cika sai lokacin da ya koma ga ubangijinsa? Eh? Wannan shi ya kamata ki sa a cikin ranki. Kin ji ko?
Sama'u, kin ga turmi can, can ɓangaren zaki, ga turmi can. Sai ki zauna, ga shi can.
Kawo na taya ki.
Ba Sama'u, sauri nake yi ba shi in na baki ma duk zuban min da rabi zaki.
Kuma ai da haka zan koya.
Shekara nawa a Sama'u in dai biki koya a baya ba, ai ko a cikin 'yan kwanakin nan ba za ki koya ba. Babanki ma yake cewa jiya yayi mamaki da ya ganki da ke da bakonki kin daɗe kina sauraron shi.
Sadiq Umma?
To bayan shi waye ya zo? Shi yake magana. Ya ce ya yi mamaki yana tunanin ma dai wataƙila da shi za a yi. Kin ga insha Allahu wahalar ki ta zama tarihi a Sama'u.
Ina tabbatar maka da cewa zan turo magabata na masu zo don su kawo gaisuwar su gabatar da ni.
Kana zaton in ka gaya magabatanka za su yarda ka aure ta?
Insha Allah.
To na gode.
Ba damuwa ba sai kai godiya ba. Ni da godiya.
To madalla.
To zan koma.
To a sauka lafiya.
Yawwa.
Ba dai fita za ka yi na ganka.
Dadi haka nake sanyi saboda lokacin ganin Asma'u yayi ina so in je ga.
Amma oga.
Kinga. Ganin ta yafi bayan da yake muhimmanci sai na dawo.
Kin tabbatar dai zai gamsar da ni ko?
Allah insha Allah ma ya fi na kullum daɗi.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yau.
Yanzu nake shirin cewa Rahame ta duba min lokaci.
Ai kin san zan dawo ki ba ko? Yau. Ba komai dai ko?
Ba komai.
Abin da nake so yanzu shine ki buɗe bakin ki fara cin abinci saboda ina kusan maka na dawo.
Malam, lamarin yarinyar nan Asama, ni gani nake kamar sai an haɗa da roƙon Allah.
Wato ke ma kin fara yadda da shirman nata ko?
Ko ɗaya ba haka ba ne. Amma gani ne ba ta iya cin abinci, ba ta bacci. Ran nan da na je gurin suna na biya ta gidan, wallahi kana ganin ta ka san ba ta da wata nutsuwa da walwala a tare da ita.
To kin ga babu komai tattare da ita sai tsiya kawai da shakiyanci. Ai kwanaki na je na yi mata duk addu'o'in da zan yi mata, ko da an ga cewa idan da mutanen ɓoye, na ga babu komai tattare da ita.
Malam, fushin fari fa ba namu ba ne. Ni gani nake yarinyar nan duk yanda aka yi kamar tana tarayya da aljanu fa. To mutum mai tunani shi shi kaɗai in dai ba tare da wasu shaidanu ba, ai bai kamata a ce yana aikata abin da take aikata ba.
Ba komai tattare da ita sai tsiya. Kin manta da ni? Nakan yi wa 'ya'yan wasu ma, ballantana tawa.
Ka yi haƙuri malam, amma da Allah ko almajirai ne ka sa su ringa yi mata addu'a da Allah.
Almajirai?
Har yanzu ina taya ki da addu'a. Ina so kawai ki ce min kin fasa kin aminta da mijinki.
Haulat, baki fahimce ni ba. Kin san cewa tun kafin na sami idanuwa ina da burin mijin da nake so na aura. Har na fi da san na haƙura da auren in dai har ban samu daidai da ni ba. Tun da na haɗu da Sadiq na ji muryarsa, na dinga tsara shi a cikin zuciyata. Ashe ba haka yake ba. Da a ce ban gan shi ba, da na fi jin daɗin zaman auren da shi.
Amma Asama'u, ina guje miki da na sani a rayuwa. Sadiq a cikin maza jarumi ne, kuma mutum ne mai riƙon amana. Kar fa ya guje ki.
Dakata da Allah, Allah dakata. Kar ki min baki. Sadiq ba shi ne ƙarshen rayuwata ba. Duk da dai ban yanke hukunci a kansa ba, amma ina fatan abu mai kyau a rayuwata.
Amma ya kike so duniya su kira ki da wani irin suna? Idan har kika aikata wannan abu da kike shirin aikatawa.
Ba zan damu ba.
To shikenan. Kuma ina mai sanar miki cewa wannan shine zuwa na gidanki na ƙarshe. In Allah ya da ba zan ƙara dawa cikin gidanki ba.
Kin huce babanki.
Ai Allah ya sa da kunne na na ji, inda wani ne igayen ba zan taɓa yadda ba. Tana cewa ba ta san shi, ba ta san ganin sa. To dan ma in ƙara tabbatarwa tashi ne na leƙa su. Naga tana gaya wa ƙawarta tana kuka, ita duk duniya ba wanda ta tsana in ba shi ba, ko ba ta san ganin sa.
Dan nawa? Ake wa'annan munanan kalaman? Taɓeja. Na rasa mai Sadiq yake naci a jikin yarinyar nan. Ya nace sai da ya aure ta, biki gani ba fasan da na ce mai bai sake ta ba. Kamar zai mutu. Ya fitar da maƙudan kuɗaɗen shi masu zafi ya sa aka yi mata aiki ta samu ido. Wato sai yanzu da ta samu idon shi ne za ta maida mai da cewa ba ta son ganin shi? Da idon nata da ya buɗe ɗin ba ta son ganin shi? To wallahi da saki. Ba dai ni ba. Za ta gane kuranta kuwa.
A'a, kar ki gaggawa, ai gaggawa aikin sheɗan ne. Ki bi a hankali, ki san mafi akasari fa aure akan samu haka. Ki bi a hankali kar sheɗan ya shiga ciki.
A dama duk zaman auren da ya juye ya zama ƙiyayya, ai ba shi da amfani, rabuwa shi ya fi alheri. Kin gani daga nan mutane za su gane cewar ba laifin shi ba ne ba, ta aure shi ne dama can dan ba ta da yanda za ta yi. Wato yanzu ta zama mutum shi ne za ta mai butulci. Ni ko ni zan maganin abin, zan maganin ta. Ka sake ta na ce, kawai.
Hajiya ki haƙuri. Mu ƙara bata lokaci tukuna.
Wani irin bata lokaci?
Ka gama hidimar, ka kashe kuɗinka, ka samo mata lafiya ta samu idan. Sannan yanzu kuma daga baya ta buɗi baki ta ce ba ta son ta maganka, ka ce za ka zauna da ita? To baka isa ba. Wallahi tallahi sai ka sake ta, in baka sake ta ba zan tsine maka albarka.
Hajiya ki haƙuri, ai ba cewa ta yi ba ta sona ba. Ko ba haka ba, ta ce za ta iya zama da ni a haka. Kin ga, ki buɗe baki ki gaya mata kina sona. Kin ji? Ki gaya mata mana.
Dakata, dakata, me zaki ce min? Ba abin da zaki ce mini. A can baya kin buɗi baki kin ce ba kya son ganin shi bayan idan ki ya buɗe, yanzu kuma ki ce ai ba zan yadda ba. Wallahi in baka sake ta ba zan tsine maka albarka.
Hajiya, ki je, na tsinke igiyar cikin igiyar auren da ke tsakanin barki.
Kukan me zaki yi? Ai abin da kike buƙata ne. Kin samu abin da kike so. Can.
Sama'u, kada a ce kin kai shi bango ya sake ki.
Hajiyar su ta sa ya sake ni.
Ta mun daidai. Wallahi ta yi mun daidai saboda me amfanin zama da baki? Bayan bakin ciki wata ran sai ya nemi ya halaka ka. Shikenan burinki ya cika ko? Burinki ya cika to sai ki zo mu zauna. Amma dai ki sani Sadiq ya fi ki. Kar ki kwakwalo wani kuka, adana kayanki, in kika adana shi akwai lokacin da zaki kuka ranar da kika ga wanda kike so. Sai ki zo mu ci gaba da zama mu rinka auna tsawo da ni da ke muna gwadawa.
Kin cuce ni. Kin ɓata min gida da zuriya a Sama'u. Da hidimar da yaron nan yake miki ba ki gani ba. Sai da kika harzuƙa shi kika sa ya sake ki.
Ba ni na sa ya sake.
Rufe mu baki. Mutuniyar banza. Ina magana kina sa baki? Na ƙara jin bakin ki sai na karya ki.
Malam, ni fa ba wannan nake so in ji ba, so nake in ji me ka yanke akan maganan nan. Ba fa zama za a yi a bar yaron nan haka ba, ya kamata a je a bashi haƙuri.
Ta bijire musu, ta sun sa ya sake ta, kuma in je in ba da haƙuri? Tunda kin bijire wa umarninmu. To shikenan ga gidan nan ki zauna, ki ji abin da yake son ki ji din.
Kin yi wa kanki. Kuma wallahi ki sani, haƙƙin Sadiq ba zai baki ba sai ya bi ki.
Kuma ba kwa ganin laifin mahaifiyarsa sai ni laifina za ku ringa gani.
Au ni kike gaba bari. Kin ga dam. Ni zaki wa rashin kunya kuma? Ni ba sai in dake ki ba in shi ba zai daka ba?
Ban gan shi ba, ba zai cutar da ni ba. Da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba. Ra'ayinki ne ko san zuciya? Samun masoyi dan yanzu akwai wuya. Masu mugun hali sun cika duniya.
‘Yan mata, ya kamata ki shiga in kai ki gida, ko?
Baka san ni ba, ni ma ko ban san ka ba.
Kallon da muka yi juna ɗazu, ya kamata a ce mai da mun san juna.
Ko kuwa?
Amma gaskiya ka iya tsara zance. Kuma mai karanto a cikin littafi? Har ka burge ni.
Baki faɗa haka da wuri ba, kamata yi tun da zan faɗa mu faɗa akan mu haka. Kallon da muke wa juna yana nuna alamun wani abu yana gab da faruwa a tsakaninmu. Idan dai har mun yadda haka ne ni da ke, me zai hana mu yadda da cewa mun san juna? Ki shiga mu shiga motar mu je gida na ma karasa magana a ciki. Ko kuwa? Shiga mu je.
Ra'ayinki ne ko san zuciya? Samun masoyi dan yanzu akwai wuya. Masu mugun hali sun cika duniya. Kin kori mai ƙaunar ki da gaskiya. Kin sake reshe kin kama ganye don wuya. Da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba.
Nishaɗi da jin ina kallon ki. Har sai nakan ji kamar na ɗauke ki na kai ki gidana ko ba a ɗaura auren ba.
Maganganun ka daf suke da su ruguza min kai. Ya kamata ka canza wasu don waɗannan sun min nauyi.
Asma'u, ya kamata ki saba da su. Haka nake. Za mu rayu cikin soyayya da ƙaunar juna.
Ya isa haka. Har yanzu baka ce komai ba akan maganar mu. Kuma ka san cewa mahaifina ya sa mana ido. Ya kamata ka ce wani abu.
Kar ki damu, mijinki ne insha Allah.
Ni ka siya wannan waya?
Ko ba ta yi ba ne a sayo wata?
Ta yi mana. Sosai ma murna ce kawai ta cika min zuciyata. Na ga baka gajiya da hidima.
Ba kar ki damu, ake ta wuce ni kuma naki ne. Ko kin manta?
Ban manta ba.
Gaskiya bai kyauta ba Asma'u. Amma dan Allah dan Annabi malam kai haƙuri.
Ba maganin ne haƙuri ba ne. Ki Asma'u, ki gaya masa idan da gaske yake zai aure ki, to i turo magabatansa su zo su same ni. Domin na gaji da wannan gararan barbazar da kike yi.
Ai baba.
Rufe baki. Na gaya miki, ki gaya masa. In na ƙara ganin ki, kin je kin saurari ba tare da wannan magana ba, sai na ɓatar miki.
Sabir,
Wallahi kina raina. Yanzu nake shirin kiran ki kuma sai gashi kin kira ni.
ina cikin matuƙar damuwa. Yau ran mahaifina ya ɓaci sosai. Ya kamata ka yi magana.
Kina ji? Na fuskanci babanki yana ɗauka ta a matsayin mayaudari. To insha Allah zan ba shi mamaki. Ki gaya masa gobe magabata na za su zo gidanku.
Da gaske ne? Kai amma na ji daɗi Sabir. Ka san ina son ka.
Ni ma ina son ki. Shi ke na busy.
Kamar yadda muka faɗa maka, mu ne magabatan Sabiya. Mun zo ne akan a ba mu damar maganar neman auren Asma'u.
To alhamdulillah, wannan ita ce ranar da na daɗe ina jira. Kuma kusan cewa Asma'u fa ba budurwa ba ce. Saboda haka zancen wai rana ba abu ne da za a tsawaita shi ba. Eh.
Gaskiya baba, mun ji daɗi a game da yadda ka karɓe mu hannu bibbiyu, saboda ba a tsaya wani dogon bincike na waɗansu abubuwa ba. Dama ya faɗa mana cewa akan wata da yake so a gama komai da komai ko?
Eh, haka ne.
Eh.
Wato sai a lissafa a ƙididdige wata ɗaya.
Tuna mana lokaci.
Allah ya saka da alheri.
Asma'u, saura kwanaki 22 yau kenan wata ko?
Idan baka yi sakaki ba.
Gaskiya ni bana son irin wannan wasan. Da Allah ki daina.
Ni ma ramawa ne.
To shikenan. Ah, insha Allah gobe ne tafiya ta Dubai.
Har kwana nawa za ka yi?
Ai ba wani daɗewa zan yi ba. Sati 3 kawai zan yi.
Sati 3? Amma kana ganin sati 3 bai yawa ba? Ba zai taɓa mana shirye-shiryen bikinmu ba?
Ko ɗaya?
Ai kar ki damu, insha Allahu duk kayan lefanki ma a can zan haɗo su. Ba ki da matsala.
Haka ne kuma.
Yauwa ni Asma'u. Kwanaki kamar na ga wata sarƙan gwal a wuyanki ko?
Na same ta ne a wajen tsohon mijina lokacin da za a yi biki na.
Okay. To shikenan ma, ko ban magana.
Akwai maganar da kake so ka faɗi.
Ba damu.
To in ban da abinka, me abin kishi akan mutumin da baka sani ba?
Kin gane? Gwal ɗin naki ne na ga tsohon yayi ne. Sai nake tunanin me zai hana ki kawo ta. Kin gane, sai na tafi da ita can Dubai. In naje sai in sa sai a miki sabon kira. Tunda wannan karan gaba ɗaya in naje sababbin kira zan kawo gaskiya.
Ka karɓa kai ka canzo mu, ko baka so na zama ƴar gayu ne?
Kuma kin gaga ne fa, kin san ina ji da ke. To babu damuwa, abin da za a yi je ki ɗauko sai in tafi da ita. Asma'u tawa kaɗai.
Hidimar masoyi lallai ba a gazawa. Samun masoyi ashe sai da lalabawa.
Motsi nake ji ina ban ɗaki, dama ke ce kika shigo?
Ni ce Umma.
Ya tafi ne?
Bai tafi ba.
To me kike nema haka duk kika baza kaya?
Wayata nake nema sai da ya tambaye ni sannan na tuna.
Ke dai wallahi sakarci ki baya karewa Asma'u, san baki da adani. Yanzu wayar ce kuma ta koma cikin akwati. Allah ya kyauta. Wai kwalliya me kike yi ne ni da daddare haka sai ka ce wanda zaki bakin aljanu.
Umma, kin manta yau Sabir zai dawo?
To shikenan, mita ta kare daga yau?
Ta ƙare.
MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Switch off. Ko dai network ne?
MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Me ke faruwa? Sabir ko ai baya kashe waya. Har 12 ta yi. Lafiya? Sabir bai zo ba?
Ɗan magori yana yaba kai nasa, inda akwai mai jayayi tankiya.
Na sani kamannin yaron nan tun da na gan shi ba su kama da mutanen arziki ba. Na san dole yaudara za ta bullo daga gurinsa. To kin ga sai ki ga abin da nake son sanar da ke tun daga baya. Ke yarinya ce karama. Da abubuwan nake gaya miki a baya. Ki dubi cewa fa tun kina yarinya karama 'yar shekara 15 sanadiyar ƙyanda kika rasa idonki. Sai yau dan kin buɗe ido kin ga wannan kika ce wai bai miki ba. To a yanzu kin ga wanda ya miki ko?
Dan Allah baba ka yi haƙuri.
Kada ki ƙara bani haƙuri.
Wai dan sakarci har da ɗaukar gwal mai tsada kika bashi, har kina ɓoyewa dan kar in gani in hana ki ko? To yanzu waye rasa? Hmm? Kuma ni na san ke da samun irin shi har abada a rayuwarki ba za ki ƙara samu ba. Kuma na tabbata wannan dama alhakin Sadiq ne. Abin da kika yi mishi ne shi yasa Allah ya turo miki ɗan damfara kuma ya zo ya damfare ki.
Kai, me kake buga ka? Kai da aka ce ka Daurewa fa kawai za ka yi, daurewa. Haba. Yaushe za ku yi aiki ne?
A daurewa nake
Wannan dare me kake ne?
Kana ji? Wallahi wai tsohon layi na sa na baya. Ko sai saƙon sakar yarinyar ne yake shigowa. Wai dan Allah da Annabi in ban dawo ba na da gare ta, in ban dawo ba ta mutu, kaji kai.
Kai. Ka jima kana yanka ba. Amma baka taɓa yanka irin na wannan lokacin ba. Kullun ta ga sabon motoci ne. Ba da zan ce dan kura ba gyara ake kawo, amma fa gai ina tsoron nan da asirin ba zai tonu fa.
Kai Allah can ja mu je. Ai yanzu muka fara.
Eh?
Wallahi wallahi yanzu muka Ba ka tuba?
A yanzu dai ka fara. Ina ai dama saboda wannan kasin ne yasa nake zuwa tsaya ma dan haka saboda ka cire ta zan yi wallahi.
Allah wani je.
Wannan lokaci 17 kaga wannan kullum baka da aiki sai shan shudu shudu.
Ta daure ka jijjiga na ce.
Koya ma abu ka iko yiwa.
Ko yaushe za ka iya
Ban ci abinci bane kullum ni kuma sai ku zo ku zauna da ni.
Dama aikin sa kenan.
Okay, yunwa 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 kake ji ko?
Tun safe ban karya ba fa. Kuma wannan tayi ga an ce sun kuya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.